Cikin labaran za a ji cewa har masu tayar da ƙayar baya ya yi ajalin mutum 15 a arewa maso gabashin Najeriya bayan mutuwar 26 sakamakon fashewar wata nakiya. Mahukuntan Senegal sun buƙaci kafafen yada labarai akalla 350 da ke sassan ƙasar da su dakatar da ayyukansu. Firaministan Canada Mark Carney ya lashe zaɓe ƙarƙashin jam'iyya mai mulkin ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Akalla mutane 26 ne suka mutu a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya sakamakon taka nakiyar da motarsu ta yi a hanyar rana da ke ƙaramar hukumar Kala Balge. Wani mazaunin yankin, Nasir Malam Iliya, ya shaida wakilinmu Binyamin Yusuf abin da ya faru kamar haka.
Mutane ne sun taso daga garin Ran suna nufowa nan Gamboru Ngala, sun bar garin Kala Balge da kilomita kamar 11. Akwai wani dumba ko kuma za mu ce kwalbati wanda ake kira da Faranduma. To da suka zo daidai wajen, wallahi direban Laroba sai zo taka wannan nakiya. A take mutum 26 suka rasa rayukansu, mutum 16 maza, mutum fudu mata, kuma guda shida yara ƙanana. Sai kuma wayanda suka ji ciwo mutum uku, ɗaya namiji babba, ɗaya mace, ɗaya kuma yaro ƙarami. An nufo da ɗayan nan General Hospital Gamboru Ngala, biyu kuma an koma da sunan gareran. Wallahi mutane suna cikin tashin hankali da jimamin wannan abu da yake ya daɗe wannan abu bai faru ba, kuma hankali na daɗa tashi duba da yanayin sufuri in an taso daga nan garin Kalabalge zuwa Gamboru Ngala, daman musamman idan damuna mata sauka daidai ka zagaya ta Kamaru.
To a nan kuma masu tayar da ƙayar bayan sun kashe mutane akalla 15 yayin wani hari da suka kai wani ƙauye da ke jihar Borno. Wannan na daga cikin har-haren da mayaƙan masu ɗauke da makamai suka kai a yankin da ke fama da masu tayar da ƙayar baya a 'yan makon da wato 'yan makonnin da suka gabata, inda ko a makon jiya sai da suka kashe akalla mutane 50. Rahotanni daga ƙasar sun ce mayaƙan ISWAP sun yi wa ƙauyen Kwafile wanda ke kusa da garin Chibok dirar mikiya akan babura, inda suka riƙa harbin kan mai uwa da wabi. ISWAP, wadda ta balle daga ƙungiyar Boko Haram a shekarar 2016, ta ƙwace ikon dajin Sambisa a 2021 kuma tana ci gaba da yuga wato ƙauyuka mamaya. Kungiyar agaji ta ICRC ta kaddamar da wani shirin tallafa mutanen da ke fama da rashin abinci mai gina jiki a yankin arewa maso gabashin Najeriya, wato tallafi, inda ta kaddamar da shirin ne a Mubi da ke jihar Adamawa, kamar da za mu ji wannan rahoto da Ahmad Alhassan ya aiko mana.
Domin sanin girman matsalar na tamowa a yankunan karkara, na tattauna da Sebastian Alice, ma'aikaciyar jinya da ke babban asibiti a Mubi.
Akwai lokacin da ma har muka samu ma har 118. A hakan ma mukan sallame wasu mu idan muka kawo su muka yi dan stabilizing nasu, sai mu tura su zuwa ƙananan asibitocin da muke aiki tare da su domin su ci gaba da kulawa da su a can ɗin.
Ganin yadda wannan matsala ke ƙoƙarin ya gagari kundila, ƙungiyar agaji ta Red Cross ta horar da iyaye mata yadda za su ƙirƙiri abin sha na gargajiya wanda ake kira Tom Brown, kuma yake da sinadarai na gina jiki, kamar yadda Aisha Usman ta tabbatar.
Aka zo aka nuna mana muna da dawa, akwai waken suya, akwai gyada, akwai masara, akwai gero. Abu ne duka wanda muke da shi, amma ba mu san a sai in mun haɗa su zai taimaka wajen bawa yaran mu lafiya. A ta mamana inda suke shayarwa ma yana taimaka musu wajen ba su ruwan nono, kuma yana gyara musu jiki.
Ko iyaye mata sun ga tasirin haka ga 'ya'yansu?
Suna na Rashida Saju. Yana taimakawa sosai, don a lokacin da ya taka kama ta tana 11.5, to da aka bata wannan garin na sati ɗaya ta koma 12.
Na kuma tattauna da Profesa Ya'uba Muhammad Sa'ad domin jin alfanun wannan haɗi ga yara.
Tumburan haɗe-haɗen abinci ne wanda zai gina jiki, babu abubuwa da yawa ake haɗawa, kuma yana taimakon yara sosai.
Ko baya ga wannan, ƙungiyar ta ICRC ta gyara da kuma gina cibiyoyin lafiya a ƙauyen Muda da kuma cikin babban asibiti na Mubi domin ƙarfafa yaƙi da tamuwa da sauran cututtuka. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To an gaishe da Ahmad Alhassan da wannan rahoto. Gwamnan jihar Yamai da ke jamhuriyar Nijar, Janar Abdu Haruna, ya ba da umarnin cewa dole kowane gidan mai ya sanya na'urar bidiyo domin tantance gidajen da suke sayarwa 'yan ta'adda mai. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Yau da wajen kusan shekara 2 an ka hana sai da essence ko gazuwal cikin bidon bisa kan abun da ya wuce litir 50, kamar bidon biyu. Station mai sai da mai cikin garin Yamai 339. Cikinsu akwai wanda ban mu taɓa jin sunansu ba bisa kan abun da bai kamata ba. Doka da an ka aza suna nan suna binta wadda ya kamata. Amma akwai wa'yansu wajen saide-saiden mai suna sai da mai fiye da abun da ya yi ganin hankali.
To wanga mai ne aka ɗauka ana kai da ina ana saida ma 'yan ta'adda, suna zauwa suna kakkashe mutane, suna sace-sace. Mun ka ce yanzu wanda kamata daga bakin yau za mu ba kowa mai station, kowa cikin station ya sa camera de surveillance.
Gwamnan Yamai Abdu Haruna kenan. 'Yan adawa a Mali sun ƙaurace wa taron tattaunawar makomar jam'iyyun siyasa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta shirya saboda fargabar rugujewarsu. Jam'iyyun adawa da dama na ƙasar Mali na fargabar cewa gwamnatin da sojoji ke jagoranta, kamar sauran ƙawayenta na ƙasashen yammacin Afirka da ke ƙarƙashin mulkin soja irin su Nijar da Burkina Faso, na iya amfani da kundin tsarin mulki wajen murƙushe 'yan adawar siyasa. Wani sabon rahoton bincike da wata ƙungiya da ke Birtaniya ta fitar ta bayyana cewa har-haren da ƙungiyoyin da ke ikirarin jihadi ke kaiwa a ƙasashen yankin Sahel na da nasaba da yadda suke samun makamai a cikin gida, wanda galibi suke samun su ta hanyar kai har-hare kan jami'an tsaron 'yan Afirka. Ga dai ka misali ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Cibiyar ta Conflict Amendment Research CAR ta ce rahoton nata ya bi diddigin wasu daga cikin makaman da aka kwato a hannun masu iƙirarin jihadi a iyakar ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar da kuma yankin tafkin Chadi da ya haɗa da Nijar da Chadi da kuma Najeriya. Rahoton ya ce a lardin Sahel, inda ake da ƙungiyoyin ISIS da kuma jinin mai alaƙa da Alƙa'ida, ba su samu wata hujja da ke tabbatar da cewar ƙungiyoyin na samun makamai ne daga wajen yankin ba. Daga cikin waɗanda suka tattara rahoton, Matthew Stidma, ya ce 'yan ta'addan na samun ƙarfi ne sakamakon makaman da suke samu idan suka kai har-hare shingan jami'an tsaro. Sakamakon binciken da ya nuna cewar kaso 20 na makaman da ƙungiyoyin ke amfani da su kai tsaye sun fito ne daga hukumomin tsaro na soji, sai dai Leo Jerry, ɗaya daga cikin waɗanda suka tattara rahoton, ya ce adadin ka iya zarce haka.
Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wata haɗakar attajirai da ke taimakon jama'a, ciki har da gidauniyar Gates da attajiri Bill Gates, sun sanar da tattara kuɗin da yawansa ya kai dala miliyan 500 domin samar da agajin ceto rayukan ɗimbin mata masu juna biyu da jarirai sabbin haihuwa waɗanda aka samu katsewar kuɗaɗen tallafinsu. Ga Azima Bashir Aminu ɗauke da ƙarin bayani.
Manufar wannan asusu mai kunshe da dala miliyan 500 bai wuce samar da tallafi don ceto ɗimbin rayukan jarirai da mata da ke salwanta wajen haihuwa ko rainon ciki ba, musamman a ƙasashen kudu da Saharar Afirka, wato yankin da ke ganin mummunar kuma baya a ɓangaren kiwon lafiya. A yau Talata ne aka kaddamar da wannan asusu a Abu Dhabi ƙarƙashin jagorancin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda zai zama aiki na farko da gidauniyar Muhammad bin Zayed da aka kaddamar a baya-bayan nan za ta gudanar. Kusan shekara guda kenan da aka samar da wannan gidauniya, sai dai aikin ta bai kankama ba har sai baya da Donald Trump ya janye tallafin da ƙasar ke baiwa ƙungiyoyin agajin da ke jagoranta ayyukan jin kai a taron ƙananun ƙasashe. Tala Ar-Rahmani da ke jagorantar wannan asusu ta ce lura da yadda ɗimbin mata suka rasa rayukansu wajen haihuwa gwamman shekaru da suka gabata a haɗaɗɗe daular Larabawar, wannan ya sanya samar da wannan gidauniya don taimakawa ƙasashen da yanzu haka ke cikin wannan yanayi.
Rwanda ta bayyana cewa dakaranta ko kuma sojojinta sun isa ƙasar Tanzania a yau Talata bayan sun fice daga gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Mahukunta a Senegal sun buƙaci kafafen yada labarai akalla 350 daga cikin 600 da ake da su a ƙasar da su dakatar da ayyukansu saboda, kamar yadda wani ƙuduri da ma'aikatar sadarwa ta fitar, wato suna aiki ne ba bisa kan ƙa'ida ba. Alfred Bulakali, shugaban ƙungiyar kare 'yancin bayyana ra'ayi mai suna Article wato 19 reshen Afirka ta Yamma, ya bayyana matakin da cewa wani yunƙuri ne da zai kai ga tauye 'yancin aikin jarida a Senegal.
Nous trouvons cette mesure-là très problématique.
Muna kallon wannan mataki a matsayin wanda zai iya haifar da tarnaƙi, domin kuwa a fahimtar mu an ɗauke shi ne ba tare da yin la'akari da 'yancin da jama'a ke da shi ba na samun labarai, sannan yana tauye 'yancin aikin jarida baki ɗaya. Mataki ne da kai tsaye yana nufin cewa za a rage adadin kafafen yada labarai da rage yawan muryoyi da kuma ra'ayoyi mabambanta. A game da 'yancin da mutane ke da shi don samun labarai kuwa, idan a yau aka rufe waɗannan kafafe sama da 350, ko shakka babu ɗimbin mutane ne za su kasance cikin duhu. A gaskiya wannan mataki ya yi muni kuma mun yi tir da shi, saboda a zahiri yana nuni da cewa an ƙwace wa mutane 'yancin da suke da shi wajen samun labarai.
Fassarar kalaman Alfred Bulakali kenan. To.
Daga can ƙasashen ƙetare kuwa, an dawo da wutar lantarki ƙasashen Spain da Portugal da sanyin safiyar Talata nan, yayin da ake ci gaba da daga ayar tambaya game da abin da ya haifar da ɗauke wutar. Yayin da ake bikin tunawa da waɗanda suka mutu a yaƙin Vietnam shekaru 50 da suka gabata, har zuwa yanzu ƙasar na fama da illar mamakin wato nukiliyar da Amurka ta jefa mata. Yayin bikin na bana, wasu daga cikin sojojin Amurka da suka halarci yaƙin sun yi jawabi game da yadda yaƙin ya kasance da kuma irin barnar da aka yi. Ga Rukayya Abba Kabara ɗauke da ƙarin bayani.
Yaƙin, wanda ya shafe shekaru 20 ana gwabza shi, ya kashe 'yan asalin ƙasar sama da miliyan 3 a sakamakon yadda Amurka ta yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen murkushe sojojin na Vietnam. Tun farko Amurka ta afka ƙasar Vietnam ne don hana gwamnatin kwaminisanci samun gindin zama a ƙasar, sai dai kuma haƙarta bata cimma ruwa ba, kasancewar tuni ta karɓi tsarin tare da shigar da makwabtanta Laos da kuma Cambodia. Tarihi ya nuna cewa yaƙin na cikin yaƙoƙin da Amurka ta ji jiki, kasancewar sojojinta sama da 60,000, mafi yawansu matasa, sun mutu. Yayin tunawa da bikin a yau, Amurkawa sun riƙa sayan kayayyakin ƙasar Vietnam a manyan shaguna a wani ɓangare na nuna tausayawa kan abin da ya faru da kuma tallafawa tattalin arzikin ƙasar. A yanzu haka tsaffin abokan adawar biyu, wato Amurka da Vietnam, sun zama kawaye na kusa, musamman a fannin tattalin arziki, inda suke da haɗaka mai ƙarfi a manyan kamfanoni irin su Apple da Nike da kuma Intel.
To a can ƙasar Canada kuwa, Firaminista Mark Carney ne ya lashe zaɓe ƙarƙashin jam'iyya mai mulki. Ga dai Michael Kuduson ɗauke da wani ƙarin bayani a kai.
We are once again at one of those hinge moments of history.
Mun sake kasancewa a ɗaya daga cikin lokuta masu mahimmanci a tarihi. Dukkanin dangantaka da Amurka waɗanda suka ta'allaka a kan haɗin kai sun ƙare. Tsarin kasuwanci babu shamaki wadda Amurka ke jagoranta, tsarin da Kanada ta dogara da shi tun zamanin yaƙin duniya, tsarin da ya taimaka wajen kawo ci gaba tsawon gwamman shekaru, ya ƙare. Idan na zauna da shugaba Donald Trump, zai kasance za mu tattauna makomar dangantaka ta fuskar kasuwanci da tsaro a tsakanin ƙasashe biyu masu cikakken 'yanci. Kuma zai kasance mun yi tattaunawar da cikakken sanin cewa muna da zaɓi da dama fiye da Amurka na kawo wa dukkan 'yan Kanada ci gaba.
Than the United States to build prosperity for all Canadians.
To fassarar kalaman Firaministan Canada Mark Carney, wanda ya lashe zaɓe ƙarƙashin jam'iyya mai mulkin ƙasar a wannan Litinin, kuma lamarin da ya sanya shi akan gaba a turbar ci gaba da tsarin haɗi, wato haɗin kai na ƙasashen duniya, wato akasin manufofin shugaba Donald Trump na Amurka kenan na mayar da hankali a cikin gida. Kuma Carney, wanda masana suka bayyana a matsayin wanda ya san makamar aiki, ya yi kalamai masu tsauri ne a game da Amurka da shugaba Trump a jawabin amincewa da nasara, inda ya ce a shirye yake ya karɓi ragamar jagorancin duniya wajen tabbatar da haɗin kai. To kamar yadda muka ce, wato Iran ta nemi ganawa da ɓangarorin Turai kan yarjejeniyar nukiliyar 2015 da aka cimma, inda ake hasashen cewa mai yiwuwa a yi zama a birnin Rome a wannan Juma'ar, a cewar wasu jami'an diplomasiya huɗu ga kamfanin dillancin labarai na Reuters. Suna mai cewa sai dai har yanzu babu wani martani daga ƙasashen Turai kan buƙatar hakan. Iran na neman ci gaba da ƙarfafa shawarwarin nukiliyar da Amurka ke yi a ƙasar Oman a ranar Asabar da kuma bayan tattaunawa da Rasha da China a makon jiya. Hukumomin Oman sun ce za a iya gudanar da wata sabuwar tattaunawa tsakanin Amurka da Iran a ranar 3 ga watan Mayu. To a jere a jere kuma muna tare da Umar Sani, wanda zai mana wato gabatar mana da sharhin jaridu. Barka da shigowa.
To barka Shamsiya da kuma Ahmad Abba. Sakamakon ma wasan da za a buga na PSG da wannan wasannin ba za a samu damar sauraron ba ta wato tashoshin FM. To bari mu shiga sharhin jaridu. Bari mu soma sharhin jaridun daga yammacin Turai, inda mutum miliyan 60 suka gamu da matsalar ɗauke wutar lantarki a Spain, Portugal da kuma Ingila.
Haka.
Jaridu da dama a nahiyar Turai sun ambato yadda babu wutar lantarki, babu intanet ta katse, sannan layin sadarwa ya katse. Haka ma tashoshin jiragen ƙasa da na sama da wutacen ka hanya dukkaninsu sun daina aiki tsawon sa'o'i, abin da ya tilasta wa kamfanoni da dama dakatar da aikinsu. Jaridar El Pais da ake wallafa ta a Madrid ta ce ɗaruruwan mutane suka yi cirko-cirko tsawon sa'o'i a cikin na'urar da ke taimakawa jama'a hawa.
Dogayen baine ana kiransu da asansar sakamakon wannan matsalar.
Wato linta kenan.
Sosai mako aikin bada labarin, wato matsala ce ta ɗauke wutar lantarki da kusan rabon da a ga irin ta ibtila'i irin wannan a ƙasashen yammacin nahiyar Turai tun cikin shekaru 5 lokacin corona. To jarida ta ce, kamar da ta faɗa, ta ce yau kusan shekaru 5 rabon da waɗannan ƙasashen su fuskanci waɗannan saboda gagarumin matsala ce. To babba abin da ke faruwa ma a cewar jarida shine wato yadda har zuwa wannan lokacin ba a gano musabbabin abin da ya haddasa wannan
Wato kasan su ba kasafai suka saba ganin haka ba.
Sosai makwa, wato komi ya tsaya cik, komi ya daina aiki a lokaci ɗaya tsawon sa'o'i. To rahotanni sun fara cewa Rasha ta fara yunkuri na sasanta Mali da Algeria, ƙasashe biyu makwabtan juna da dangantaka su ta yi tsami a 'yan tsakanin nan.
Wato Rasha ta tsallake dai abin da ke gabanta.
Sosai ma kuwa.
Na yaƙinta da Ukraine ta sasanta wasu ƙasashen.
Sosai ma kuwa. Shafin labarai na Africa Intelligence ya ce Moscow na shirin karɓe ragamar tafiyar da harkar da ta shafi tsaro a arewacin Mali ta hanyar maye gurbin sojojin hayar Rasha na Wagner da wata sabuwar runduna da aka baiwa suna Africa Corps. Kin san tun bayan mutuwar wato Prigozhin, wanda ya so ya ɗaga ma Trump hanci sosai makwa, aka ce da yana da hannu wajen mutuwarsa, sai aka canza wannan rundunar suna zuwa Africa Corps.
jagorantar Wagner
To dangantaka tsakanin Mali da Algeria ta yi tsami tun daga lokacin da Mali ta zargi Algeria da kakkaɓo mata jirgin saman tabar matuki wanda ke shawagin farautar 'yan ta'adda a yankin Tinzawaten da ke kan iyaka waɗannan ƙasashen. To dama masharanta su yi hasashen cewa Rashi ce kaɗai za ta iya zaunar da waɗannan ƙasashen biyu a teburin sulhu, sannan ta cilasta musu mai da wuƙa kube, gani yadda kowa ya daga.
Tana da kwarjini sosai a idanunsu.
Sosai ma, ai tana ɗasɗawa da waɗannan ƙasashen. To ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta ce wannan shekara ta 2025 ta kasance mafi muni ta fuskar kare hakkin bil'adama a duniya. Amnesty ta kuma danganta hakan ne da dawowar Donald Trump akan karagar mulki. Shafin labarai na wato Africa News ya bayyana cewa Trump a matsayin wanda ya ruruta wato tabi'ar jishi da kai da kuma mai da incin ɗan adam tankar ba a bakin komai ba. Haka Amnesty ta ce cikin watanni 3 Trump ya kawo ƙarshen ayyukan babbar hukumar bayar da agaji ta USAID.
Wato Umar Sani, wato mutumin ka ya ce a je shafinmu na intanet a kalli wannan labari.
Haka sosai.
Mun gode sosai. To an gaishe da Hassan Alhassan mutan Suleja. Bayan tsaikon kusan shekaru 2 da aka samu a ƙarshe, gwamnatin Najeriya ta ci gaba da aikin binciken mai da aka dakatar a jihohin Bauchi da wato Bauchi da Gombe. Ko da yake dai wasu na danganta hakan da fara kusantowar zaɓen shekarar 2027, amma wasu jama'ar kuma na jinjinawa gwamnatin saboda faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen gudanar da ƙasa da take yi. Daga Bauchi ga rahoton Ibrahim Malam Goje.
Bayan ƙaddamar da aikin binciken man a yankunan Bauchi da Gombe da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi gabanin saukarsa, al'ummar arewacin Najeriya da dama sun bayyana farin cikin su kan ci gaban da yankin nasu ya samu na kasancewa mai ba da gudumawa ga ci gaban tattalin arzikin ƙasa a wannan fanni. Sai dai kuma murna ta koma ciki bayan da aka ga kamfanin da ke aikin ya fara kwashe kayan aikinsa yana barin yankin. Amma a cewar kwamishinan albarkatun ƙasa na jihar Bauchi Muhammadu Mai Wada Bello, tsaikon da aka samu ba ya rasa nasaba da canjin gwamnati da aka samu. Yana mai cewa a halin yanzu gwamnatin tarayya ta ba da umarnin ci gaba da aikin.
Wannan kamfanin da suke wannan aiki na Sterling Global wala sun dawo site. A yau inda za ka nemi wani ɗan yankin wannan Maimadu ko Baran muka tambaye su, za su faɗa maka. An dawo apart from abun nan oil wells da aka tona na farko, a yanzu haka ana ƙara tonon wasu sababbi a yanzu haka nake maka magana da.
Al'ummar yankin na Kolmani da ke ƙaramar hukumar Alkaleri inda ake gudanar da wannan aiki sun tabbatar da kalaman kwamishinan, inda suka ce sun fara ganin manyan motocin aiki a yankin. Kana kullum suna cikin karar na'urori na kamfanin, kamar yadda Malam Abubakar Hussaini, wani mazaunin yankin, ya tabbatar.
Da dai lokacin da aka zo aka ƙaddamar da wajen, an zo an kakkawo wasu kayayyakin aiki da sauransu. To amma kuma an zo an kwashe daga baya. Amma yanzu kan har ga Allah yanzu muna kallo, yanzu ma'aikata suna shigowa da kayayyakin aiki da motoci da sauransu. Yanzu komai da komai ayyuka dai suna ɗan ci gaba dai da haɓaka haka.
Sai dai kuma kasancewar zaɓen Najeriya na shekara ta 2027 na ƙara karatowa, tuni wasu manazarta suka fara danganta ci gaba da aikin a yanzu da siyasa, da suka yi zargin cewa shugaba Tinubu na ƙoƙarin daɗaɗawa 'yan arewacin Najeriya rai ne don neman ƙuri'arsu, kamar da Malam Aminu Isa, Wani masharhanci kan harkokin makamashi ke cewa.
Ba ma aikin mai ne kadai ba, idan muka ta'allaka muka gani ayyuka da yawa wanda an yi watsi da su a baya, yanzu an tado da su. So wannan aikin man ma za mu iya cewa yes, saboda kusantowan siyasan 2027 shi yasa aka sake dawo da aiki.
Kwararru irin su Dr. Umar Samba Umar, shugaban sashen nazarin albarkatun ƙarƙashin ƙasa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, na da ayar tambaya kan yiwuwar samun isasshen man da za a iya jigilarsa zuwa ƙetare don sayarwa, inda ya ce wannan shine babban abin da ake la'akari da shi kafin shiga irin wannan aiki.
Yanki ne da za a iya samun mai a cikinsa, tabbas wannan haka yake. So but amma shi mai din ya kasance a wani irin yanayi aka same shi, misali nisan da yake, wanda wannan zai iya shafan wato yanayin kuɗin da za a kashe kafin a iso gun.
Rahotanni sun tabbatar da cewa tuni kamfanin da ke aikin ya fara shirin tona wasu ƙarin rijiyoyin man baya ga guda biyu da tun farko ya tona a yankin na Kolmani da Barambo. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.
To daga batun mai a Najeriya sai mu je can ƙasar Amurka, batun mulkin Donald Trump. Wato yau shugaban ƙasar ke cika kwanaki 100 a karagar mulki tun bayan rantsar da shi a ranar 20 ga watan Janairun da ya gabata. A cikin waɗannan lokuta shugaban ya ɗauki matakai daban-daban da suka girgiza sassan duniya. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Kaduna dangane da kamun ludayin shugaban, kuma ga yadda zantawarsu ta kasance.
Farfesa Tukur Abdulkadir, me za ka ce akan waɗannan kwanaki 100 na jagorancin shugaba Donald Trump?
To, kwanaki ne waɗanda za a ce suna cike da abubuwa na tarihi da kuma abubuwa na ban mamaki da kuma darussa. A cikin wannan kwanaki dai a harkar tattalin arziki kowa ga irin matakan da ya ɗauka da sunan dawo da martaban Amurka a tattalin arzikin duniya, da kuma yadda ya fito fili ya ci gaba da yakan wasu kafofin watsa labarai ko gidan rediyo Muryar Amurka za a ci gaba ɗaya, da kuma ainihin matakan da ya ɗauka akan alaƙar shi da Turai da ƙasar China, musamman abin da ya shafi harka na tattalin arziki, da kuma yadda waɗannan ƙasashe suke ci gaba da mai da martani, da kuma irin yadda farin jinin sa da jam'iyyarsa ya fara yin ƙasa, abin da ban mamaki idan aka yi la'akari da irin kwarjinin da ya samu da nasarar da ya samu a zaɓen. Amma a yanzu duka alƙaluma na jin ra'ayoyin jama'a suna nuni ga irin yadda yake samun rashin tagomashi a siyasance a cikin gida. Sannan kuma in aka kalli manufarsa a ƙasashe na duniya, ƙoƙarin da yake yanzu ma na rufe wasu ofisoshin jakadancin Amurka a duniya, shi kanshi wani alamu ne da ke nuni da cewa baya nufin Amurka ta taka wata muhimmiyar rawa a siyasar duniya.
To wasu na cewa banda rigingimu babu abin da ya haifarwa ƙasarsa da ƙawayenta na duniya.
Wannan batu haka ne, ko zargi haka ne, saboda ai yanzu tunda ta gomashin Amurka na ci gaba da rugujewa, kuma masana da masharhanta suna nuni ga yadda Amurka za ta kusan ɗanɗana kudarta a siyasar duniya, musamman irin yadda ake ganin akwai alamun ƙasashen ma da ake ganin ba su ɗasawa yanzu, misali a ce Turai da ƙasar China, ana ganin akwai alamar su haɗa kai wajen tunkarar Amurka a yaƙin kasuwanci da ake a yanzu tsakanin waɗannan ƙasashe da kuma ƙasar Amurka. Hamma da ƙawayenta wanda a baya misali kamar a ce ƙasar Canada, da kuma yunkurin da take na ta yi sabon mulkin mallaka na ƙarni na 21 ma misali irin su Greenland da sauransu.
Ko a yau ya sake nanatawa cewa aniyarsa ita ce na ganin Kanada ta dawo cikin jerin jihohin ƙasar Amurka. Kana ganin wannan abu ne mai yiwuwa?
A ba zai yiwu ba, ai ƙarni na 21 ya canza nau'in mulkin mallaka. Ana iya ma jama'a kisan kiyashi kamar abin da ake a zirin Gaza, ana iya kai hare-hare a dinga na ƙasa ƙasashen da ba a ɗasawa da su, amma mulkin mallaka irin na baya ai har abada ba zai karu ba, zai taɓa faruwa ba.